Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe. Sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. To a yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Allah Ne Shaida, wanda Zainab Abubakar Safana ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Allah Ne Shaida ya ƙunsa. To kafin mu shiga cikin labarin, a magana akan Jinin Jikina. Eh, gaskiya bai kamata a ce labarin ya ƙare haka ba. So amma marubuciyar nan ta tsaya, kun ga mu ba mu da ta cewa, sai dai mu ce Allah sa mu amfana da abin da muka samu. Amma dai kamar yadda kuka faɗa ɗin, waɗancan kenan sun ci bilis. Tunda tun lokacin da aka tsince ta shi kenan wannan suka zama familin ta, komi da komi suka zama nata shi kenan. So ya kamata a ce mun ga ƙarshen wancan yayan mahaifin nata, mu ga irin yadda zai koma. So amma dai duk ba mu gani ba. To haka littafin ya zo gaskiya, ƙarshen shi kenan tunda ta rubuta tammat bihamdillahi, kun ga kuwa ai ta zo ƙarshe ko? Sai dai kuma wani littafin na gaba insha Allahu, amma ba nata ba fa. Allah Ne Shaida. Babi na farko. Ayya Taslima, kin ga ajiye aikin nan ki je, zan ƙarasa girkin nan kin ji. Kin ga kin yi latti zuwa makaranta. To anti, da kin bari na ƙarasa miki kawai, na kusa fa. A'a, ki je, direba ya shirya ke yake jira, ki fito kawai. Je ki ƙanwata, zan ƙarasa, ki mai da hankali a yi karatu, sai kin dawo. To antina, na gode, sai na dawo. To ƙanwata. Da sauri ta shirya cikin school uniform ɗinta, ta ɗauki basket ɗinta ta fice. Har ga Allah tana ƙaunar Anty Tauhida saboda yadda take son ta. Kai ka ce wata ƙanwar ta ce, alhalin kuwa babu dangin uwa bare na uba. Hasali ma Taslima 'yar aikin ta ce. Za ku yi mamaki idan na ce muku 'yar aikin ta ce take wa wannan gatan. Har ta saka ta a makaranta, domin a lokacin da aka ɗauko mata Taslima a matsayin 'yar aiki, dama tun a ƙauyensu ita tana karatu, hakan ya sa Tauhida anty ta mayar da ita ta kuma jawo ta a jiki, kamar wata ƙanwarta wacce suka fito gida ɗaya. Komai yi mata take yi, shi ya sa suka shaƙu matuƙa. Wajen ƙarfe 1:30 ta shigo gidan ta ƙwalla kira, "Antina, Antina!" Shirun da ta ji ya sa ta nufi bedroom ɗin, Tauhida a kwance take tana zubar da ƙwallar da ta saba. Shiru ta yi a lokacin da ta same ta a wannan yanayin. Zama ta yi a gefenta tare da dafa kafaɗarta ta ce, "Antina." Da sauri Tauhida ta ɗago tana share ƙwalla ta ce, "Taslima, yaushe kika dawo? Ban ji dawowarki ba ne." Anti, dama ba za ki ji dawowata ba, na sani, tunda kina nan kina abin da kika saba. Ban san har zuwa yaushe ne za ki daina tunani da kukan nan ba. Allah ya sani ba na son ganin ki cikin wannan yanayin ko kaɗan, domin hankalina yana matuƙar tashi. Allah sarki ƙanwata, ki yi haƙuri, kin fi kowa sanin abin da yake damuna. Ba ni da burin da ya wuce na gan ni da ɗana ko ɗiyata a duniya. Sai dai kuma Allah bai bani ba. Shekara ta 6 kenan da aure, Taslima. Da na samu cikin sai ya zube, baya zama. Mun yi maganin asibiti, mun yi na Islamic ɗin, amma kin dai ga shiru. Taslima, ina tsoron kar na mutu ban ga irina ba a duniya. Na san idan na mutu, Taslima, kowa zai manta da ni ne a duniya, tunda kin san ba ni da iyaye. Mamana da babana duk sun rasu, dama ni kaɗai suka haifa a duniya sai kuma suka rasu. Hakan ya sa na tashi a hannun wan mahaifina, wato baban Tauhid mijina. Wanda shi da matarsa suka riƙe ni tamkar 'yarsu, yaransu ko babu wani bambanci a tsakaninmu. Tun ina ƙarama ta Tauhid yake hidima da ni har na girma, inda hakan ya zama soyayya aka haɗa mu aure ni da shi. So da ƙauna da kula babu wanda ba na samu a wurin Tauhid. Daga baya yanayin aikinsa ne ya sa ba ya zama a gida. Kin san cewar soja ne, kuma babba, ana tura shi ƙasashe ya yo watanni. Inda yake nuna min damuwarsa a kan barina da yake yi, ni kuwa na nuna masa babu matsala. Na kuma ƙara masa ƙwarin gwiwa a kan aikin nasa, shi ya sa yake alfahari da ni. Rashin haihuwata ni ya fi tayar ma da hankali, domin shi yake rarrashina. A kan hakan ina son haihuwa matuƙa, a haka muka ci gaba da addu'a.
A kodayaushe muna neman zaɓin Ubangiji. A family ma duk su suke kwantar min da hankali. Haka na ci gaba da rayuwa, idan ya yi tafiya sai ƙannensa su zo su taya ni zama. Domin su uku iyayensu suka haifa, shi ne babba Tauhid, sai Saudat da Muhsina. Yanayin karatunsu ya sa na nemi a samo min 'yar aiki, shi ne aka kawo min ke. Na ji daɗin zama da ke saboda kirkinki, tarbiyyarki, natsuwa, kamala da sauransu. Shi ya sa nake jin ki kamar jinina, kuma ke ce kika zamo mai share min hawaye a duk lokacin da suka zubo, ke ce madadin Tauhid. Haka ne Anty. Duk da haka ki sa haƙuri a ranki kin ji, komai lokaci ne. Kuma haihuwa nufin Allah ne, ki yi haƙuri kin ji antina. To Taslima na gode kin ji, Allah ya yi miki albarka. Ki je ki watsa ruwa ki yi sallah sai ki zo mu ci abinci. Yauwa antina ta uncle ɗina ko ke fa har na ji daɗi. Murmushi kawai ta yi bata ce komi ba. Kwance take tana waya da Tauhid ya ce namesake. Domin haka suke kiran junansu ta ce na'am namesake ɗina. Kin ga wallahi na yi kewarki ina so in zo in ganki gaskiya ni. Dariya ta yi domin cikin shagwaɓa ya yi maganar ta ce soja mazan aiki. Kar ka tada hankalinka ina lafiya kuma ina kular maka da kaina sosai da sosai. Ba na so ka damu kanka kar ka je ka fara ramewa. Murmushi ya tare da shafa lallausan sajensa ya ce Allah sarki iyalina. Allah ya bar mu tare. Amin mijina na kaina. A haka suka ci gaba da wayar su Taslima da ke zaune bayan Tauhida ta kashe wayar ta yi dariya tare da faɗin, kai ana shan love a gurin nan. Anty wallahi kina son uncle da yawa shi ma kuma yana son ki. Kuna burge ni wallahi. Allah ko ƙanwata to ke ma zan ci gaba da miki addu'a Allah ya baki miji na gari. Kamar domin mata ta gari ita tafi dacewa da miji na gari. Shi ya sanya nake wa uncle ɗinki addu'a ko bayan ba raina Allah ya ba shi mata ta gari wacce za ta kula da shi fiye da ni. Haba anty ai da ke zai kare rayuwarsa insha Allah. Oni wai kuna ba ni mamaki. Kun san fa rayuwar nan ba ta da tabbas. Ba dawwama ake yi ba. Ta ɗan wani lokaci ne. Duk da haka dai anty, to shi kenan ina fatan kin shirya kayanki don kin san gobe ne. Kika ce za ki je ƙauye gurin Umma. Haba anty, ai kin san yacce nake ɗokin ganin Umma na yau ai ba zan yi baccin kirki ba. Kin sani Umma na Allah sarki. Au, wato taki ce ke kaɗai ma ko? Au sorry Ummanmu. Washegari tun da safe Taslima da direba suka ɗauki hanyar ƙauyen nasu. Da akwai nisa, hakan ya sa sai ƙarfe 3 na yamma suka shiga ƙauyen. Suka yi fakin a ƙofar gida da gudu ta shiga gidan tana ƙwala wa Ummar ta kira. Ummar da take duƙe tana haɗa itace a murhu ta ce, wa nake ji kamar Taslima? Kafin ta ƙarasa ta ji an rungume ta, dukkansu farin ciki suke ƙarara a fuskokinsu. Ɗaki suka nufa direba kuwa shigowa ya da kayan bayan sun gaisa da Umma ya sha ruwa ya ce zai wuce. Inna kuwa tana jin zuwan Taslima ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa a tsakar gida. Tana ta habaici da maganganu. An je karuwanci an dawo shi ne za a shige ɗaka a ba wa uwa ɗan abin da aka samu. Ana ƙaryar aiki aka je to ai dai ma ji ma gani. Tun daga Umma har Taslima ɗin babu wanda ya kula ta. Taslima ta fito da 20,000 ɗin da Anty Tauhida ta ba ta a kawo wa Umman da kuma tsaraba da kayan abinci da sutura. Sosai Umma ke godiya tana sa wa Tauhida albarka sannan ta ƙara yi wa Taslima nasiha ta riƙe mutuncinta, ta ba wa marar ɗa kunya. Satinta ɗaya amma ji ta yi kamar tana kurkuku saboda azabar baƙaƙen maganganu da mugun fata irin na su Baba da Inna. Don haka sati ɗaya ta yi ta dawo Kano ta ci gaba da karatunta da kuma aikinta. Cikin kula Tauhida ta dube ta ta ce, Taslima alfarma na zo nema a gurinki. Alfarma kuma ni anty, ai babu abin da za ki nema a gurina ki rasa shi. Me kike so anty? Aiki ne mai wahalar gaske Taslima. Aiki ne kuma na sirri, so nake ya zama sirri tsakanina da ke. Sai wanda zai yi aikin. Anty me kike so ne haka? Kuka ta saki ta riƙe hannun Taslima ta ce, ƙanwata yanzu haka ina ɗauke da wani cikin a karo na shida kenan. Likita ya tabbatar min da cewar cikin nan shi ma zubewa zai yi kamar sauran. Saboda ina da matsala a marata, ba za ta iya ɗaukar ɗan mutum ba, mafita ɗaya ce.
Mene ne mafitar, Anty? Dole sai dai a cire ƙwayoyin halittana a saka a cikin wata, in dai ana so su rayu. Taslima ki taimake ni, ina roƙonki, ki amince a cire ƙwayoyin halittana a sa maki. Ki renar min su, ki haifar min ki ba ni. Taslima kin san burina bai wuce in ga jinina ba. Kuma ina ji a jikina ba wani daɗewa zan yi a duniya ba. Jin maganar Anty ta yi kamar saukar aradu. Ina ba zai yiwu ba. In zama bazawarar ƙarfi da yaji alhalin ban taɓa yin aure ba. Kuma idan mutane suka gan ni da cikin me zan ce musu? Me zan ce wa Ummana? Baba da Inna su yi mana dariya a kunyata ni a idon duniya? Domin duk wanda zan ce wa ba cikina ba ne ba zai yarda ba, ko a gaban Ummana na je ba ni da wata shaida. Duk wanda zan ce wa ban yi zina ba kuma ban yi aure ba, ba zai yarda ba. Tun da dai ciki ba a shan sa a ruwa, ko a shaƙa a iska, kowa cewa zai yi waye shaidata. To ni kuma ai na san Allah ne shaida sai kuma ita antin. Gaskiya ba zan yarda ba. Wannan ai ganganci ne da rayuwa da kuma farin ciki na. Take so in yi. Ta wani ɓangaren kuwa ina tausaya mata matuƙa, ina kuma tuna alkhairinta a gare ni sosai. Taslima kin yi shiru. Kallonta ne na ce anti. Murmushi antin ta yi ta ce Taslima, faɗa min abin da ke ranki. A kasalance na ce anti na amince. Da sauri Tauhida ta rungume ta tana faɗin na gode ƙanwata. Ki shirya gobe mu je mu ce wa ummanki za mu yi tafiya za mu daɗe. Sannan kuma na miki alƙawarin babu wanda zai san maganar nan daga ni sai ke sai Allah. To anti, ta faɗi ita dai kam duk jikinta a mace yake tana tsoron al'amarin. Washegari suka shirya suka ɗauki hanyar ƙauyensu, ita kam duk bata da walwala. Domin abin yana bata tsoro. A haka suka je Umma ta ji daɗin ganin su, barin ma da ta ga har da Tauhida. Tauhida da kanta ta yi wa Ummar bayanin fatan alkhairi ta yi musu suka kwana ɗaya suka dawo gida. Ranar da za a yi aikin sosai Tauhida ta kwantarwa da Taslima da hankali, inda ta ji ta ɗan samu relief. A ranar likita ya yi musu aikin, aka cire ƙwayoyin halittar daga jikin Tauhida aka saka wa Taslima. Sati ɗaya suka yi a asibiti suka dawo gida, a lokacin kuma su Taslima suka fara zana jarabawar WAEC. Ita kanta tana mamakin yadda antin nata take kulawa da ita, don yanzu ko ruwan wanka ita take haɗa mata. Don haka ta fara sakin jiki da al'amarin, duk da sabon yanayin da take ji a jikinta. A haka ciki ya fara miƙawa, kuma sun gama exam da haka ta ci gaba da zama. Domin yanzu ɓoye ta anti take yi a kullum tana faɗin Taslima ki saki jikinki. Kin ji babu wanda zai san wannan sirrin daga ni sai ke sai Allah. Ko mijina ba zai sani ba har sai zuwa bayan kin haihu zan sanar masa gaskiya kin ji. To amma anti, inda Allah ya sa ni kuma na samu miji na aure ya gane bai same ni a budurwa ba fa me zan ce masa? Anti kin san duk macen da ta haihu to sai ta zama disvirgin. Haka ne, amma ke ai na zaɓa miki miji, ki cire wannan shi ma a ranki kin ji. Na yi miki miji na gari, yanzu ki kwanta ki huta, bari in shiga kicin me zan girka miki? Ɗan ɗaga kai ta tana nazari, ta ce tuwon dawa miyar kuka tsanwa shar kar a sa mata manja. Kuma ba na son a saka tarugu ko kayan miya, so nake a saka sansamin yaji a miyar. Dariya anti ta yi ta ce to an gama. Kullum abin da take so ta ci a gidan nan, don haka ba ta da matsala sai ta tunanin haihuwa. A haka har cikinta ya kai wata 6. Ciki fa ya fara tsufa, domin ya fito sosai. Har gida likita yake zuwa yana duba ta, ya kuma tabbatar musu 'yan biyu ne namiji da mace. Allah sarki anti har da kukan daɗi, ta yi yanzu a duniya babu abin da ta fi so kamar cikin nan. Don haka kullum cikin addu'ar Allah ya sauƙi Taslima lafiya take. Wajen ƙarfe 10 na dare kwance take tana waya da Tauhid ta ce Namsek ka san menene? Gyara kwanciyarsa ya yi tare da shafa sajensa ya ce a'a Namsi sai kin faɗa. Namsek Allah ina da ciki. Zabura ya yi ya ce da gaske Habibati, da gaske kike? Da gaske ina da ciki har na tsawon wata 6. Me kika ce wata 6? Eh wata 6 amma fa baya jikina wallahi. Shiru yayi yana nazarin maganar ta, banda ya san ta lafiyar ta ƙalau da a ce wani ne ya maganar da ya ce lallai baya da hankali. Shi bai gane wannan bahaguwar maganar ba, wai tana da ciki na wata 6. Amma a jikin wani, ka ji fa wani sabon salon hauka kuma.
To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba.